راق وظن أنه الفراق. والتفت الساق بالساق إلى ربك يومئذ المساق. فلا صدق ولا صلى ولكن كذب وتولى ثم ذهب إلى أهله يتمطى. أولى لك فأولى ثم أولى لك فأولى. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم، ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم. أقول ما تسمعون وأستغفر الله العظيم الجليل لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. Yau 15 ga watan biyu, watan Safar. Hijiran Annabi Muhammad sallallahu Alaihi wasallama 1445. Allah Tabaraka wa ta'ala muke roƙon ya yi mana dace da muwafaƙa na duniya da lahira don tsarkin sunayensa. Tsokacinmu a yau, wajabcin tsare salloli biyar da sauransu. Wannan salloli biyar laluri ne tsare su, don babu addini ga duk wanda bai ya sallah. A gurguje, godiya ta tabbata ga Allah mahaliccin talukai, halittu gaba ɗaya. Allah da kansa ya yi umarni da tsayar da sallah, wato yin ta tutur, wal muhafazati alaiha, da tsarar da mutane a kanta, tsayar da ɗalibai, tsare ainihin kiyayar da ƴaƴaye da dangi da ma'aikata akan sallah. Wal mudawamati alaiha, da yin ta tutur kullum kullum madal hayati, har dai mutum na raye. Ya za ka iske da ɗan ciwo mutum ya samu mutum, sai a dinga cewa bari ya rama. Mutum ya kareraye, sai ce to ya za a yi sallah, ƙafa a rataye, hannu a rataye, ina a rataye. Ai nan ne ma sallah ta zama dole. Kila ba zai tashi ba, mutuwa zai. Saboda haka nan ka tambayi malaman shari'a su nuna maka yadda ake sallah. Sai a yi masa taimama. Sai yi sallah halin da yake ciki a rataye ɗin nan. Kafa a rataye, ga ƙaton dutse, ga wannan, ga wannan, haka zai yi ta haka. Shi ya fi cancanta da sallah daga mai yawo. Kila mai yawo ana sa ran zai ɗore, shi ko wannan ga shi alama ga mutuwa dab da shi. Mace na mata gugu lallai ta yi sallah, in dai ba jini ne ke tare da ita ba irin na aihuwa. To haka sallah yadda aka fara har zuwa mutuwa. Kin a ce mutum ya mutu ba abinsa kowace irin sallah. Na tabbatar babu wani abin bautan gaske sai Allah. Allah kuwa shi kaɗai yake, ba shi da abokin tarayya a gare shi. A wajen aikace-aikacensa, haka wajen bautata masa, wa ma lahu min al-asma'i was sifati, bai da abokin haɗaka a sunansa ko a siffarsa. Na tabbatar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama bawa ne na Allah. Kuma Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama jakada ne na Allah. Allah ya aiko shi musamman. Kanat qurratu ainihi fi salah. Kwanciyar hankalinsa, murnar rayuwarsa sallah. Duk halin da ake ciki aka ce hayya ala salah, annashuwa ta zo. Ya zabura, ba abun da za a yi sai dai maganar sallar nan. Sallallahu wa sallama, muna roƙon Allah ya daɗa tsira da aminci a gare shi da ainihin al'ummansa da sahabbansa ma'abota martabobi da karamomi. Allah ka daɗa musu tsira daɗawa mai yawa. Bayan haka jama'a na cikin masallaci maza da mata, mu ji tsoron Allah Tabaraka wa ta'ala a ɓoye, mu ji tsoron Allah a bayyane. Yara, ku daina dojin a sallah. Mutum ya nuna kamar ya yi sallah kuma bai yi sallah ba. Akwai ranar tonon asiri.
Shi mai sa ka sallar nan a nan duniya bai da aljanna tashi da zai kai ka, bai da wuta tashi. Ina faɗa maka ne saboda ƙaunarka da ike yi kakka shiga hatsari gobe kiyama. Mata masu shamuƙewa da sauran mazan. In mutum a cikin jama'a ya tsaya yi sallah, in ba jama'a ya share. To inna rabbana labil mirsad. Wa tajannabul ma'asi jami'aha. Mun yasanci zunubai dukkan su. Zunubin da i bayyana ko zunuban da suke ɓoye. Wa hafizu ala salah. Mu tsare sallolin nan, suna da irin wata martaba ta musamman. Sallah ta fi dukkan abubuwa mahimmanci. Yau sallah ta koma ita ce ajandan ƙarshe. Inda wani abu da za a jinkirta sai a ce sallah ce. Wa lazimul juma'a. Jama'a, mu lizimci juma'o'in nan. Ainihin juma'o'in nan da akan yi su mako mako, juma'a juma'a, dole ne a zo da wuri kuma a fita a nitse. Ba a ce sai ka zauna zuwa magariba ba, amma an ka zauna wani abu ne naka. Kai ka san abin da kake girba, shi isa ka nemi ka rage ayyukanka. Juma'a ka bar wa Allah, ita za ka bautata wa Allah a cikinta. Wal jama'a, da sallolin nan guda biyar. Fa inna zalika min ablagi alamatil iman. Na daga cikin abin da kai ƙarshen alamomin imani. Nakan ji daɗi in na ga yara na tsere su samu sahun farko. Za ga lokaci wasu su da ‘yan masu mutunci wanda sun samu tarbiyyan daga inda suka samu. Kaga yaro kawai ya kutso yadda ka sai faɗo daga sama sun kai ya samu sahun farko. Dama yayi alwalashi. Rige rige. Sai dai abun bakin ciki, mu ‘yan binni in mun duba sai mu ga ba ‘ya'yan mu. Ba ‘ya'yan mu sosai, akwai su amma nadir. Nadir yaran mu. Amma ka dubi ‘ya'yan mutane na wani lokaci har nema suke su hana mu da ta samu sahun gaba. To sun riga su zuwa. Sai dai an ce musu kunga ga wannan ya dace ku bashi a baya. Ce eh, gaskiya ne. Babu wuce. Wani shiga. Sai ana ceton su. Amma yaran nan ka duba masu kokuwa, mu na yaran mu na lungu-lungu, hatta ko ina ganin in an gan shi masallaci yayi abun kunya. Lastu adari. Ko baya so izo ne, hikima ne kada gobe in ba gan shi ba neme shi. Bai san asaba da shi. La adari. Amma ban san irin mulahazan da kuka yi ba, amma maganar da nake na yi ne a masallacin mu nan, ba sauran masallatai ba. Na wanda na sani kenan nake gani yau da gobe. Alhali ga Allah ina cewa musalla alama ne na imani. In kaga mutum na bibiyan sallah da safe, da azahar, da la'asar, da magriba, da isha, kuma duk inda zaka gan shi in ma bai sallah a masallaci ba, inda zaka gan shi ya ga yayi sallah a wani masallaci. Wannan ana masa shaida akwai alamar imani na sarri. Allah kuma ya san baɗi ne. Allah ce innama ya'muru masajidallahi man amana billah wal yawmil akhir. Wanda ya imani, mai raya masa kawai waɗanda Allah ya ba su sauƙi ainihin da dama na raya masallatan Allah, man amana billah. Raya masallaci ana raya shi da ginawa, ana raya shi da shimfiɗu na fariya. Ko da kada wani ce ai akwai hadisin annabi da ishe me yake da su ban yi umarni da zawwaka masallatai ba, ai su wuce gine-ginen anguwa. Idan kuka yi sallah a masallaci, ginin anguwa ya fi na masallacin, ana ganin kaman ba sallah ba. Dole ya zama ya yi daidai irin ginin anguwan, shine ake nufi. Amma kuna zaune kuna kallon masallaci har ya rushe, gidajenku ko kuna rusawa da kanku, kuna ƙara tudu, kuna ƙara kwalliyar gidan, ana canza fasalin ginin, amma an zo kan masallaci sai a ce a gini ne mai tarihi, ba masu a taɓa shi. Kai me yasa baka zama gida mai tarihi? Gidan mahaifinku can na sama na ƙasa ne, yanzu ko na kafa dutse da dutse, Dutse da ƙarfe da siminti ka yi shi, amma masallaci a bashi haka, shi na tarihi ne. Kalimatu haqqin yuradu biha al-batil. Kuma yana buƙatar ci gaba. Ya za a yi ko ba za a yi tunanin masallatai su ƙara ci gaba? Masu raya masallacin Allah su ne masu imani da Allah. In kana son ka ga alamun mutanen da suka yi imani, ka kalli masallacin su. Gina masallaci, share masallacin, tsaftace masallacin, an taya masa turare a cikin masallacin din, yana daga cikin alaman imani. Banda nan raya shi da karatu. Raya shi da to karatu za mu ce yau ƙiyamun laili kuwa iya gida. Amma karatu da na filfilo da rana da duk abun da ake nema na abin nan, to ana raya shi da haka. Kaga aka san wata magana da mutane ke bazawa kwanan can na cewar a raya masallata ko ya fi a raya sallah. Me? Masallaci ko a raya masallata ya fi raya masallaci. Kai hatta zaka ce ba a yi umarni da raya masallatai ba, an yi umarni ne da raya masallata. Ya ake da wannan aya? Innama ya'muru masajidallah man amana billah. An ce innama ya'muru musallina lillahi. Ba musallina aka ce a raya ba. Kai a matsayinka yanzu ba za ka iya ci da kanka ba, ka ci yadda mahaifanka, ka zo a gina addini da kai, da abun da aka ke da shi aka ce a zo a gina. Ba za mu ce wane zai yi masallaci kaɗai ne ke neman aljanna, muna da abin da za mu yi. Don an tara siminti, an tara dutse, an tara kaza, to mu muna da ƙarfi. Yadda mai kuɗi zai kawo miliyan kaza, mu za mu ba da dubu kaza, amma muna riƙe da kwanan mu ko ranar aiki zai taso. Don duk wanda ya zo aikin Allah bai zuwa hannu rabbana, ba aikin Allah ka zo ba, surutu ka zo yi. Wasu don ya kamata ma a samu tsayayyu su ce fita kawai. A wane fita, wane fita, domin in baka fita ba za ka san da abin da za ka san da shi. Dan mana ba aiki ka zo ba, ka zo ka hana mana aiki. In za ka zo aiki ka zo da teburinka, da digarka, da kwananka. Ka san masallacin anguwanku za a rusa, ka san me ka iya. Kafinta ne zo da ƙarfe, zo da abun fasawa. Menene kai ka zo da kayan aikinka? Ka ba an yi 1,000 ka ba da, wani ya ba da miliyan, wani ya ba da kaza. Kila nan ne za ka samu kazarce mai miliyan. In ba sa ba ka tadda mai miliyan ɗin nan ya yi gaba gaba. Ka zo da diga ɗaya, zo da guda uku. Ya ce waɗannan a yi min aiki da su a bani ladan. Ni kuma ga nawa in yi da nawa. Kaga nan ma nan ne za a samu matsala nan da aka taɓa samu masu hankalin farko. Zahabal ahlud duthuri ko bil ujuri. Sai aka ba su formula. Sun tafi da lada, ku ba za ku ba, ga in gaya muku yadda za ku fi su. Haka ce gaya mana. Sun kwashe lada. Mu yi sallah su yi sallah, mu yi azumi su yi azumi, mu yi mai su zo da dukiyoyinsu suna ta sadaka. To mu babu, sai dai mu ci. Ba mu gane kan harkan ba, manzon Allah ya za a yi. Kuma sun zo ne ba wai da dariya ba, a harzuƙe. Annabi ce ga yadda za ku yi, ku cin ku yi su, ku tadda su, kila ba ku fi su, sai dai wanda ya zo da abin da ya fi naku. Ku yi subhanallahi, ku yi alhamdulillah, ku yi kaza guda uku, 23, 23 ɗin nan. Suka je an gama. Suka koma idan suna kallo attajiran nan na yi. Suna je sai aka dinga yi tare. Suka sake wa zuga, suka sake samun annabi. To ai su ma yanzu zama suke suna yi. Ce a to zalika fadlullahi yutihi man yasha. Kuma ku je ku nemi kuɗin. Ba za ku zana sai su ba aiki saboda ku? Tare ake, don haka nan fal yatasabaq al mutasabiq, ku samu wata hanya. To saboda kan masu raya masallatan Allah su ne alama waɗanda suka yi imani da Allah, sun yadda da gaske ne in an mutu za a tashi.
Don in ba wanda ya san gaskiya ne in an mutu za a tashi, ba yadda za a yi ka fita da safe sai magariba ka dawo ka ce wannan ranar ka bar wa Allah. Ka rufe shagonka. Kana zuwa kafin ranar ta ka samo abin da za ka ci da abin da iyalanka za su ci. Ka je ka wuni a can. Ba yadda za a yi baka imani da Allah baka mulmula ɗan albashinka ka dunkule gaba ɗaya, kai ma kana son ka yi riga irin ta ɗan uwanka, kana son ka yi mota irin ta ɗan uwanka, kana son ka yi gini irin na ɗan uwanka, kana son ka auri mata irin wanda abokai ke aura. Ya ce a'a, ni lahira za su je. Ka ɗauka ka bayar. Zunzurutun imani da Allah ne. Amma wancan magana za ka iske iya kasance da tafi kama da maganar maroka a wannan zamanin. Tunda menene ai a gaba ma cewa aka ce aya aja'altum siqayatal haji, shin yanzu kun ɗauka shayar da mutane ruwa, ciyar da mutane abinci, ba su rigunan sawa, ba su menene sa, za ku san shi irin wanda imani da Allah? Ne mutum ku gafara wanda imani da Allah na gaba. Ciyar da mutane ba shi ne ba. Wannan addinin namu ya in ka ciyar da mutum yanzu nan, in kana ba mutum 1,000, kana tashi daga nan ya je ya riga ka wurin takalminka, ya gyara ma takalmi, ya biya ka kenan. Kana ganin shi ya je wajen motarsa dandanan ka ji, ah, Alhaji an taso, ina wuni, lafiya kalau, lafiya kalau, sai ga ya sararrab ya buɗe ma ƙofa. Ka lura wanda baka bashi 1,000 na buɗe ma ƙofa, ko kallon ka yayi, ina ruwan shi da kai? Ƙarshen ta kalle kamar yi tsaki tunda baka bashi. To don haka aiki zalla kai wa addinin aiki, to a duba wuraren bauta. Muna da bukatan wuraren bauta. Wuraren bautan mu sun yi kaɗan mutuƙa. Ba muna kallon nan ne ba, muna kallon wurare. Ko mu nan ɗin ai muna kallon abin da muke kallo. Ai bai kamata ba ranar Idi a waye gari daga nan mun kusa kwalta, daga can mun kusa firamaren can mun kai ta ba. Nan gabas ba don tsare daga mun shiga cikin kinkinau, layuka tituna muke bi, ƙasa ta cika, sama ta cika, ko ina ta cika. Wannan muna da bukatan ƙarin filaye kafin Allah ya karɓi ranmu. Kullum haihuwa muke. To ai kuma tana da musu wuraren zama kafin wasu su tsallaka kuma su tafi wani wurin ɗin. Haka inna ma ya'muru masajid Allah man amana billahi wal yawmil akhir. Shine wanda zai ga ana gina ɗakin Allah ya ba da dukiyarsa, ko kuma yana da ilimin addini ya zo ya samu lungo ya zauna ya ci gaba da koyar da 'ya'yan al'umma kyauta. An kuɗi kai in kana neman certificate ne za ka je aiki, to tafi can. Gashi can ka je ka yi inda za ka yi karatu, ka biya su kuɗi. Ka ƙara biyan kuɗi, ka samu takarda ka je ka ci gaba da neman abincinka. Amma wanda suka zo masallaci zalla sun zo neman yadda za su bauta Allah ne. Wa aqama salata, ya tsayar da sallah, wa ata zakka, wa lam yakhsha illa Allah. Bai jin tsoron kwarmaton wani sai Allah. Yau za ka tashi za ka yi masallaci, iyalanka za su hana ka. Mutum nawa a raye ya ɗauki gida ya bayar a yi masallaci, matarsa ta ce a tafa wallahi ba zai yiwu ba, kuma abin ya ƙiwa. Muna da su barkatai. Ƙiri-ƙiri, ah, ni ina da gida a Abuja, ina da gida a Rigasa, ina da wani gidan a Kano. Amma wannan gida ina son a maishe shi ‘yan ɗakuna ne ma a yi masallaci da shi. Matarsa ta ce mu ma muna so. Mu ma muna da buƙata. Maimakon su taya shi, to shikenan ni ga kaza ɗina, ni ma sai da kaza ɗina a haɗa wannan masallaci a yi shi. Shi malam ba mu da abokan zama. In kuwa wasiya kai haba ba dai ba fara masallacin ba, akwai masallacin da aka fara ma aka rushe aka maishe shi gida. Fasa duk kuma saboda sakamakon wa'azin wa'ancan mutane. Tunda an ce a raya masallata ya fi raya masallaci, bari a sai da gidan a ɗauki 1/3 a ba malamai su yi du'a'i. Shikenan malamai ko su karɓa su yi du'a'i, Allah ji kanwa ne, Allah ji kanwa ne. Ko kuna so a yi saukan karatu ma, sai a yi saukan karatu an sama masa aljanna. Kai ko an taɓe.
Waɗanda suka tsayar da sallah, suka yi kaza, suka yi kaza, wannan ne tabbas za su kasance daga cikin shiryayyu. Bayin Allah, a gurguje, inna lis-salati fada'ila. Sallan nan tana da darajoji, mazaya da fifiko, la tujadu fi ghairiha min al-a'mal. Ba a samu su a wani aiki in ba a sallah ba. Me ya samu mutane? Yau mutum na bibiyan siyasa sau da ƙafa. An yi juyar mulki, za a yi yaƙi, kaza soja ne, kaza farar hula, wani ya ce bai yadda ba, wani ya ce ya yadda, tsallake an ce a shigo, a'a ba za a shigo ba, ma ga ta wanne wuri za a sako. Mutum na bibiyan wannan, amma maganan addini babu shi. Ai kuna kallon masifan da muke ciki. Yau ƴaƴanmu ke yaƙanmu. Wani tsoho ya ce, oh, an sa mana dokar ta ɓaci saboda ƴaƴanmu. Nan sun yi zuga, nan sun yi zuga, ana ta ɗiban gawawwaki, ana ta ɗiban gawawwaki. A ƙarshe sai hukuma ta ce an sa dokar ta ɓaci daga 6 zuwa 6, amma anguwa kaza. An sa muku dokar ta ɓaci akan ƴaƴanku. Ba ku sa su sallah ba. Ba ku tsaya ku ga suna bin Allah ba. Tunda inda kuna umartan ƴaƴan nan naku suna sallah, da rana ba su iya wannan zuga. Da daddare kowanne dattijo ya turo ya tusa ƴaƴansa a gaba sun tafi masallacin anguwansu ko masallacin da suka gamsu da shi. Yaushe za su sayo gariyo su yi sare-sare da juna? In ma ya ga gama tsoro yake ji, ina inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yau ga ɗan adam an kashe. Fahiya awwalu ma faradallahu min al-islam. Ita ce farkon abun da Allah ya wajabta a musulunci. Ba'da shahadatai. In ka cire tauhidi. Li'annaha furidat ala nabi. Saboda an wajabtar da sallan nan akan ga annabi fi Makka lailatul Isra. A Makka daren da yi tafiya. Annabi ya yi tafiya da daddare zuwa Baitul Muqaddas. Daga Baitul Muqaddas ya hau kuma zuwa sama, aka hawar da shi da umarnin Allah. Duk wata doka in ka cire sallah a duniya ya karɓe ta a hannun Jibrilu aka aiko. Amma da aka zo kan sallah aka ce je ka zo da shi da kansa. Ya zo musamman, ya tashe shi, ya wuce da shi can, aka yi abin da aka yi, aka wuce da shi, aka ga abu da aka wuce can wurin da aka kai. Jibrilu na ce ya kace na nan ka wuce, kana wuce za ka samu mai tafiya da kai. Ya je ya kai, aka yi abin da aka yi tsakanin Allah da annabi, aka ba shi sallah. Ya ku duba yadda muke tozarta ta. Akwai wanda za su zo sallar jima'a za ka ba su zo ba tukuna. Sallan in ka lura ran da aka ce an yi rikici a gari sai ka ga masallacin ku yayi nan. In ma ka tafi wata anguwa ita ma za ka samu yayi nan. Wayannan mutane daga ina suke? Da ba sa sallah. Yanzu ne tunani zo musu za su yi sallah ko Ramadana ta zo. Sai ga an yi nan. Daga ina suke? Suna nan anguwa, sallah ne ba sa yi. Ba sa sallah. Li'annaha furidat ala nabi qabla hijratihi ila al-Madina. Wa zakka da azumi da hajji an wajabta su ne, an wajabta kowanne daga cikin su ne na wa'annan ayyuka fil Madinati ba'da al-hijra. Was-salah, sallah furidat ala nabi, an wajabta ta wa annabi fi sama'i, a sama aka ɗora masa ita, kamar da faɗi ɗazu. Hinama urija bihi, da aka tafi da shi aka hau da shi ilaiha, saman kenan. Wa baqiyatu shara'i, sauran dokoki kuwa an wajabta su ne wa annabi ta hanyar Jibrilu alaihi salam. Amma sallah sai da annabi ya je can baki da baki aka bashi, inji Bahaushe. Ai kuwa a ce maka lokaci ai a ce hayya ala salah. In ba don Allah bai ce ba sai ka ce sai ka yi sajada ta shukuri. Allahu akbar. Ka roƙi Allah, ka gode wa Allah da yasa kana raye za ka ƙara wata sallah. Amma ba za a kira sallah ba ka dugunzuma hankalinka ya tashi. La'alla ka tafi sallah ma da cije-cije in ka je.
Ba a magana masu sharewa. Wa huwa fil ardi, ina ƙasa nan aka wa kana annabiyyu sallallahu ya amuru nuwabahu. Annabi na wakil na umurtan duk wani wakili nashi da ya aike shi zuwa wurin mutane su je da'awa. In sun je su fara da kira zuwa ga sallah bayan shaidawa guda biyu. Yasa duk wanda zai je inda zai je zai kira mutane zuwa ga addini. Farko in ya ɗora su akan tauhidi, sanin Allah, siffofin Allah, ƙarfin Allah, sunayen Allah, to sai ya zo ya gina su akan sallah. In ya gina mutane akan sallah, al'amuransu za su yi musu sauƙi. Kama qala li Mu'az radiyallahu anhu. Lokacin da ya tura shi zuwa Yaman, annabi ya zaunar da shi, za a ce ma'anawi, yan masa nasiha ga yadda za ka yi. To yanzu bayan ya ɗauko jakarsa da kayansa, in yana da jaka mujaziya, za ka je ka samu wasu mutane ba irinmu ba ne bana, ma'abota littafi ne. Farkon kiransu da za ka yi, ka kira su shaidawa ba abin bautan gaske sai Allah, Allah bai da ɗa, balle jika. Tunda bai da mata ya za a yi samu da? Yahudu na Uzairu ɗan Allah, Kiristoci na Isa ɗan Allah, to Allah bai da ɗa. Ka zauna da su ka tabbatar musu da wannan tukuna. Sannan ka gamsar da su Annabi Muhammadu manzon Allah ne. Kuma bayan nan in ka ci nasara a wayannan abubuwa ko wayanda ka samu, to ka nuna masa cewar Allah kuma ya ɗora musu salloli biyar a wuni da dare. Saboda haka nan kenan za ku ga aiken annabi in zai tura mutane zuwa da'awa, ai ko in ba da za a tura ka zuwa wata ƙasa nan na ji akwai sharuɗa da ake baka, tare da an san kana da ilimin, sai an jaddada maka, kila sai an baka a rubuce ma. Wasalatu awwalu ma yuhasabu alaihi al-abdu min amalihi. Sallah shine farkon abun da za a yi wa mutum hisabi a aikinsa. Qala Aun ibn Abdullah rahimahullah, innal abda bawa idza dakhala qabrahu su'ila an salatihi awwalu shay'in anhu. Mutum ya shiga kabari, farkon abun da za a fara munakasha da shi sallah. Ga labarin sallah, rukunanta, adabunsa, sallah kake yi ko yayin da kaga dama kake, lokacin da kake so kai, ko kuwa irin sallar nan da ake ta tsere ragwagwab ragwagwab fa ana jiran liman. Mutum yi ruku yana jiran liman iso. Hai, liman ya tafi zai ce Allahu akbar ruku'i, mamu sun riga shi ruku'i suna jira ya gama Allahu akbar, sai su ce Allahu akbar, suna cikin ruku'i suna jira liman. Na rasa yadda za a yi da wannan. Jama'a ba ku gani. In an ce to kai dai ba za ka Allahu akbar kafin su ba, za ka haƙura sai ya ce, amma ka riga shi yin ruku'in, kana ruku'in kana jiransa, alaba shi in ya ce Allahu akbar ya gama ka ce Allahu akbar. Ka yi daga bayan shi, shi yana jin ka ya tabbatar sai da ka gama ruku'i. Abinda ake so ka yi ruku'in da Allahu akbar, yadda liman ya tafi da Allahu akbar a tsaye, to kai ma daga tsaye za ka taho da ita. Ko sai an sake mutane ne sallar su koyar da mutane sallah ne daga baya ya zama ana yin sallan a samu wani na bi sahu sahu wanda yi ruku'i kafin hasa a doke shi da sanda. To ai ga misalin bayan fareti na yi ba. Ka isa ka yi fareti ka taka kafa kafin kwas ɗin ka yi taka. Sai ya taka tukuna sannan za ka taka. In ya tsaya ka tsaya, shi kake kallo kawai. Kana jin maganan shi kana duba takawansa. Ko masu koyar da wasan na doke-doke ba ka duka sai ya nuna ma ga yadda zai duka. Za ka yi duka. In ya ce ci gaba ka ci gaba. In ya ce ka tsaya ka tsaya. In ya ce ka yi dama ka yi dama. In ya ce ka yi hagu ka yi hagu. Idan ka ƙara da guda ɗaya ka yi laifi, fidda kai za a yi.
To amma a ce sallah ne sai ka yi sujada kana jiran liman yi sujada. Allahu akbar, liman ya yi sujada, sai ka ji mutum ya yi Allahu akbar a cikin sujada yi. Ya yi kamata. Ah, ba ku ji ba. Daga tsaye in ko ya kabbara daga tsaye za yi sai dai yi tare da kai. Amma inda ya bari liman ya gama tashi kabbara, to daga tsaye zai yi wuta. Dole fa mu dinga dubawa. Kun san yanzu wani in kana matsa masa sai ce ya daina zuwa masallacin ku. To ku da kuke masallacin sai ku haƙura mu bi. Ko ba haka ba? Wanda ya ce shi da yadda zai yi da yadda za a iya fita ce, to je ka kai, Allah ya fidda kai. Wallahi muna son Allah ya tsayar da kai, muna son Allah ya kai ka aljanna. Amma mu dai sallar da muka ga annabi ya ce Allah ya umarce da ta ga yadda ake yin ta.
Malam, ko farko sunnan nan da aka fara kira, ko sahun ahli sunna ka samu da za ka gane wannan masallaci, amma yanzu abin sai ya
Ina?
Masallatai duk na ahli sunna in kai ko ka irin sahun da aka yi zai ba ka sha'awa, amma yanzu kaga kowa dai an fi da iya yi.
Eh, ba laifi ana wai abin da ake magana da mutane yanzu misali ai kusan ni nake magana, gyara naka nake so. Shine ka taimake ni. Amma kakka taya ni zagin mutane. Ina zagin yaya na kai maka zo ka dinga zagin su. Kai kana daga cikin 'ya'yan yadda aka ce kana tsarewa. Ina fata kun gane, idan muka sake sai mu dinga zargi kawai. Ya gane bai daidai ba. Za ka ga mutane an daidaita safa yana haka shi. Ko? Bari yau ban ga wanda zan san abin nan ba. Yanzu idan suna tsaye akwai mai waiwai? Kun san na ce suna tsaye. Su waye? Kakka faɗi. Amma kaga dan ma faɗi ba komai. A ce soja na tsaye na fareti, ka taɓa ganin sojoji ba muna zuwa kallo suna yi ba? Mu tsaya gefe gefe ba sa koran mu. To idan suna tsaye suna fareti, ka taɓa ganin an shirya fareti mai kwas ɗin fareti ya zo ya yi ihu wani soja na haka? Kai, gyara sahunka tsoko. Kai, gyara sahunka. Kun taɓa ganin haka? Amma saboda Allah a masallaci kun taɓa gani? A ba ku ce komai ba. To ina discipline? Idan ana magana ka ɗauka da kai ake kai kaɗai, an hana maka duba wani. Duk inda aka ce maka ko 'yan sanda ko soja in suna fareti, wani bai gyara wani. Iya rofin da kai. Wani ina nan ina tsaye bargajeje bai shiga son ba yana ta kai. Gyara sahunka. Kaga kai ma. Gyara sahunka. Wanda aka bashi iko ne kaɗai ina yawo, shi da ma bai kabbara ba. Amma kana sahu misalin kama sahun farko sai kaga mutum ya juya baya. Kamar na ce misalin Malam Umaru yadda hankalin ɗauki hankalin mutane ya juya baya cewa yaran can kai ku gyara sahunku. A'a, gyara naka kawai, yara bar mana su. Mu mun san yadda za mu yi musu. Mutumin da ya fita bai shiga sahu ba ya tsaya yayi haka shi, bar mana shi. Mu za mu yi maganin shi. Kana shirin ka ga ina ne aka yi daidai duk ko ina aka ko ka gyara kaga kai ma wallahi haka mutane suke da Allah su kawai kaga mu gaba ɗaya ba discipline. Malam wasa ya samu discipline, ya za mu musulmai ba za su samu discipline ba? Liman ɗin nan da ya ai sa aka ce za a sa liman sai an zaɓi liman, sai dai a takardu ne kawai. Yanzu CB za ka kawo a saka liman, amma ba cancanta ba. Amma aka ce maka an sa limamin da kai in an ce ka saba masa ka saba masa. Ai warge zuwa yake da ganin yadda ya zo a murtuke nan ba wani wasa ne ba. Idan yana nuna mutum a can wani ba zai ce kai ana magana da kai ka bashi ya taka je same shi. Ka ga yadda zai masa. Taya shi da za ka yi kai ka tsaya ka sau kawai abin da ke buƙata gare ka, amma ba ruwanka da wani. To liman ɗin nawa ne? Liman ɗaya ne.
Don kana gaba to in dai aka ce a daidaita sahu ko ka ga liman ya zo ya tsaya an ce a daidaita sahu, abin da za ka yi ka fidda kanka. Kai ka fidda kanka, ka tabbatar da duk maganan da ake baka da wani gyara. In ma kallo za ka yi, kalle kafarka, amma ba ka kallon kafa wani. Aikin liman ne. Idan abun ya masa yawa, ya ga abun ya masa yawa, yana iya ce to ba a gaban ku ba, a can zai aje ce gobe in Allah kai mu an Daidaita Sahu, akwai masu kaza, akwai masu kaza, ina son ku shiga ciki. Da zuwa ka zo ka tsaya shikenan ka fara magana, wai saka? Kawai ka bar wanda aka sa. Za ka ga inda ya tsaya ya yi shiru, to akwai wata mulahaza da yake so gyara. Za ga an shiga da gudu, wannan sun shiga kaza, sun duba kom da ya kiliya an gama. Na waje ana ta ɗebo su ana zuba wani nan, ana ta dubo su, ba ka tsayawa yanzu. Ana samun samun farko sai ce bismillah ai an gama. Bismillah ai an gama. Ko nake wa sallah na layi biyu? Ni nan inda nake tsaye, misalin ka kaddara ni ne, inda nake kallo wurin alwalacin nan nake kallo, ba san ku nan ba. Inda nake kallo wannan wurin mun masa suna ma inda ake wanke gawa. Nan ne mata kan je su yi dandazo. Ina fitowa daga ɗaki bayan ina jin hayaniya a wurin wankin gawa, ina kallon hayaniya a wurin alwala, kuma ka ce min kabbara. Ta wannan ne sai an yi mutane abin da ba sa so. Ka san abin da ba sa so ka nuna musu kai ne kaza, ce kai ni ne liman ne ko kai? Ko mai tsufan mutum. In ma tsoho aka samu burkutaccen tsoho yana yawan irin wannan cewa daina ajiye shi na ku kai can gefe. Sun ba Allah muke wa sallar. Don haka muna son ne mu samu kuɓuta a gaban Allah. Ba wai muna kallon ko ga wani tsoho sallar shi muke yi irin tashi za mu ba. An san na iya ne aka sani. Dan ko ba san na iya ba, ku shirya ga wani kace to ba za mu bi ka sallah ba. Sallar ka kaza kaza. Shikenan kawai. Amma in aka zo maganar sallah ba bayyewa ka kalli sahun mulki. Ka bari ran da Allah ya sa ka zama liman, to kai ma nan kana da wannan iko. Don da za a yi maka haka ba za ka ji daɗi ba. Kana magana wani na cewa to su mutane ai ka san dama sai a to na daina limancin daga yau. Ku nemi liman. Tun da ni ba za a yi min da'a ba. To dole haka sallah take. In aka riga aka zo masallaci, duk wanda kuka riga kuka sa shi, shi kenan ya shugabance ku. In ku kuka ga bai muku ba, sai ku bari ya gama sallar shi a yau. Gobe sai ga takarda, sallah ka ta ishe mu haka. Kaga shi kenan lami lafiya, amma ba a gabansa za a yi ba. Ko mai isa kuka ce ba za ku bi ni sallah ba? Ce eh, mu dai gaskiya kana da gaskiya, kana da amana. Ba macuci ne kai ba. Amma kalmomin da ka kan faɗe mu a wurin mu ba ma jin daɗin su. Kai ba kafiri ne ba. Tunda kaga in aka ƙi ni sallah dole ne, me isa ba za ku bi ni sallah ba? Ka ridda. To zan ce to ku ga mai ridda. Gashi gashi to na dawo. Amma ba ridda ne ba, a zafi ne ko menene ne to wannan kuma, amma dai ban ci kayan ku ba. Ban cuce wani a cikin ku ba, ban yi kaza a cikin ku ba, shikenan ku gaya duniya ko sallami ne saboda kaza saboda kaza. Don kada dinga kallo na da wancan. Ni kuma ban yi ba. To don haka farkon abun da za a yi mutum dai hisabi, kamar yadda bawan Allah ta yake cewa innal abda idza dakhala qabrahu su'ila an salatihi. Awwal shay'in anhu. Magana man rabbuka wa ma dinuka wa ne ne in ma da wa'annan nan wani abu, amma dai sallah ita ce muhimmi, za a biyo ta yadda kasanta da haɗe-haɗe ɗin nan nata, sai inda Allah ya dakatar da mala'ikun nan daga tambayanka. Ana tambaya kuma ana duba aikinka. In ma ka haddace baka aiki da ce ga irin sallar da kake yi, ga kuma abin da kake gaya mana. Fa in jazat, in ta cika lahu, nuzira fi siwa zalika, za a duba sauran wannan min amalihi. Wa in lam yajuz, idan bata cika ba lahu, lam yanzar fi shay'in min amalihi ba. Ga kayanka a gaban mai lissafi kawai sai ce fita. An gama maganar lissafi a kanka, duk mai waya ya kashe.
Ya ce kawai fita. Ba abin da za ka ce a'a a yi haƙuri, a'a don Allah, gaban mala'ika ka ce a yi haƙuri. La'alla Allah ya jinƙayinka ya ce to ku nemo sauran na ya aka yi ne, ya ce ai sallah shi bata cika ba. Misalin yau ainihi mu yi hisabin sallah na ɗan shekara 70. Ya balaga 15. Saura nawa? Eh? Ba 50 ba? 55. Na 60 muke yau mun canza. Ɗan 70 za a yi lissafi. 55. Kaga a kullum ana sallah biyar. Ci lokaci na. Amma dai tun da na fara sai na kai ƙarshe. A kullum yana da sallah biyar. Biyar sau 30. 150. 150. To kaga nan na wata ɗaya kenan. 150 sau 12. 1,100 wajen takwas. To 1,800 sau 55. 90,000 da 9,000. Kai ka lissafta. Dubu to yanzu misalin ɗan shekara 70. Ina kusa. Baban kamar na kusa. Mai anguwa. Ba ta bacci ne ba, kana kusa, kila kai ka haye ba. Alhaji Bature. Malam Umaru. Yanzu yaran yau naku ba naku ake ba, ku kalle mu kai mana tausayin mu. Ana neman sallah ga 90,000 da 9,000 ko? 90,000 ɗaya ɗaya za a ɗauko ta kowace rana. Kaga mu mun manta. Kuma 'yan 30 ɗin kun manta. Ballantana mu da basifa ta doke mu. Kaga ana neman ka da sallah dubu nawa? 99,000. Mala'ikun nan ba sa duba su kyashe, sai sun bi ɗaya bayan ɗaya, wacce aka soke a cire, wacce ba kai ba dama ba kai ba, wacce kai ɓatacciya ɓatacciya ce, wacce kai kaza, wacce ta yi ake dubawa. Ina tuna wani ma'aikaci wata rana da ya ce min in taro yara zai ba su aiki. Haba, da aka zo takardohin ana kalla wannan takardar sai gani an cire ta, wannan an cire ta, wannan an cire ta. Ina jin yara da suka sun fi takardu sun fi yara 100. Amma duka ko ya ebi guda biyar. Kowane an duba wannan ba kaza, wannan ba kaza sai a cire, wannan ba kaza, wannan yanzu ma nake tuna wannan abu. Kaga da a lahira ne shikenan fa. Sun kai 100 yaran nan, tunda an fi wata ana tara masu. Ya zo da kanshi. Ya kwashi guda biyar ce to ayi du'a ya kan wayannan biyar din. Wannan ya zo a cire, wannan ya zo a cire, to haka za a ɗauko fayil fayil ɗin sallolin ka na kowane rana. Har aje na wata guda, har aje na shekara, bayan na shekara a gama a ɗauko wacce shekara sai an kawo maka ta shekara 55, kai ɗan shekara 90 ga ƙaddarawa mun ƙaddara ka balaga 15, ƙaddarawa ce kawai. Kila mutum kafin nan ka balaga. To daga nan a duba ƙarshen ta kila ko da 90,000 aka samu. Kana da 90,000 ɗin nan saura 9,000 sai a tsaya kawai da aiki. Sauran duk ayyukan ka ba dubawa. Nan zai abu zai tsaya cak. To dan ne za a ce ka duba, a duba na fulfilonsa. Ko Allah sa yana nafila. To kai ko yanzu ku duba muna gama sallah ba nafila. Mutum nawa ne za su zo da wuri su yi nafila daga baya? Wanda ke nafila daga baya kamar dama baya son jin san huɗu ba. Shi tun da shi ya ɗauka an fara sallah kuma gashi ma ba a fara sallah ba, bari ma ina nafilarsa. Kamar misalin ne irin mata da ake turowa karatu, dama ba sa son zuwa, suna zuwa su fara nafila. Duk tsaya dai ban ji da yawa ba, sai ɗan kaɗan na ji, kuma kaɗan ɗin da na ji ban gane ba. To shikenan za a dawo a tada azahar, a tada la'asar da haka. In an samu sun jono shikenan, in ba su jono ba sai ce shikenan wannan ku ƙyale shi. Ya riga ya faɗi kawai. Kuma yanzu sai dai ya tafi majalisar koli Ta inda me za a yi masa, me za a yi masa, shin ma ina da abin da zai kai shi aljanna ko babu? In yana da abin da zai kai shi aljanna sai dai ceto zai zo ya same shi, to gaba ɗaya ina ake tara waɗanda za a ceta a jahannama? Duk wanda yake ganin za a cece da me ce kwashi karikitanka jahannama, can mutum zai je ya zauna yana jira. Duk abin da ake wa 'yan jahannama ana masa. Sai ran da taimakon ya zo. Shekara nawa a gama tashin kiyama gaba ɗaya. Sannan a dinga ba da taimakon nan, ceton nan kaɗan kaɗan har Allah ya zo ya ceto. Daga nan ma za a kai martabar da duk wanda ya ce bi wannan misalin to ba maganar ceto a gare shi. To a wannan kuwa in dai da gaske mun yi imani da Allah muna kaza, to fa dole mu tsaya sallan nan fa dole ce. Kuma rashin sallan nan ya jefa mu inda ya jefa mu da yawa. Wanda ku za ku iya bibiyan laluban sakamakon rashin sallan nan. Wa yadkhulu ala hadha alhadith wa yadullu ala hadha alhadith. Abun da ke nuna mana wannan hadisi, wannan magana, alhadithu allazi fil Musnad was sunan, riwayan Abu Huraira radiyallahu anhu, kuma shi daga annabi. Awwalu ma yuhasabu bihi al-abdu min amalihi, farkon abun da za a yi wa bawa hisabi da shi a aikinsa ainihin sallarsa. Yuhasabu an salatihi. Fa in saluhat khalas. Faqad aflaha wa anjaha. A wannan sallan ya rage sauran ayyuka. Wa in fasadat faqad khaba wa khasira. Wa salatu aktharul furudi, sallah fa tafi wajibai zikiran ambato fil qur'ani. Sallah an ambace ta da yawa saboda mahimmancin ta ya kai mahimmanci. Don haka ai ba za a taɓa manta mutumin da ya hana sallah ba, ba a taɓa manta shi a duniya. Ko je ya ɗebo yake a zo a yi sallar da Majalisar Ɗinkin Duniya ta tsara. Ha, annabi ya tsara mana sallah. Ya ba mu ita a rubuce, in za mu ƙare sai dai mu ƙare akan haka. Wa ahlun nari, ainihin wa ahlun nari lamma yus'aluna, yan wuta lokacin da za a tambaye shi farkon tambaya. In ana interview da su, yadda ka san ana interview da yan prison, ana interview da ma'aikata, ana interview da yan siyasa, ana interview, haka za a interview da yan aljanna, yan wuta. Yan wuta, ma salakakum fi saqar? Ya aka yi aka kai ku cikin wannan wuta mai toye har fata? Me ya kai ku? Yabda'una aljawaba, amsar da za su fara amsa da shi, tunda ai kaga tambaya mabuhama ce. Ba su ce mun yi kisan kai ba, ne dai kisan kai ne, ne dai satar dukiya na yi, ne dai zina na yi, ne dai kaza na yi. A'a, farkon amsan da ta kai su ta sai ne ƙalu lam naku minal musalli. Mu musulmai ne amma gashi ba ma sallah. Hai isa kake ganin ainihin duk matar kirki ba ta iya rayuwa da wanda baya sallah, duk kuɗin shi. Dukkan mace idan ba ta sallah, namiji bai zama da ita. Musulmi bai zama da ita. Kyan banza, kyan maciji. Ai kwanda maciji da ka kiwata wannan. Maciji ya kace sare ka ka mutu, wannan ko ita ce za ta kai ka wuta. Ta ce ka aske gemu, ta ce kana sammako zuwa sallah da wuri, ta ce kaza, ta ce kaza, wanda duk zai yi dalilin da ba za ka yi sallah ba, ce a to ba za mu rayu tare ba. Kana da ma'aikaci baya sallah, in an fita sallah ya tafi cin abinci. Kana da ɗalibi baya sallah, kai da shi kaga ba zai sallah ba, ce to kira baban shi, cewa ne ga halin ɗanka. In an yi sallah yana ba mu wahala a sallah. Ka ji mun yi da shi, ko kana sane? Yace ina sane, ku taimake ni. Ku taimake ni, haka nake fama da shi, to shikenan sai ku ɗauka. Malamin da ba a sallah da shi, malamin islamiyya ko malamin boko da ba zai tsaya a yi sallah da shi ba, me yasa muke son musulmi? Ba don mu samu mai sallah ba. Malamin islamiyya ko malamin boko da baya sallah, dama sallame shi. Bayan ka zama wani mai isa kusan in ya zama ina sallah ka ai nan ma matsala ne. Lokacin da misali za a ce ai sallah a gaban yara zai dinga tsaki. An takura mutum.
In sallah dole ne a masallacin ku? In mun yi sallan ko ina ba ta yi ba? Shi wannan nau'in takurawa ne. Ah, kakka zauna da shi. Sallame shi. Ka zauna da shi daidai ka samu malami. Daidai ka samu malami. Wanda ka samu wanda bai kai shi ba. Da malamin da baya sallah bai da sha'awan tattara ɗalibai wurin sallah. In an zo sallah haka zai da hannunsa. Wannan ce ah bayan nasiha malam ku cire shi kawai. Allah zai ka in ma gaba ɗaya malaman suka zama haka, kowa ce ni ba zan yi sallah ba, kowa ce ni gaskiya bai isa a takura ni ba, ku rufe makarantar. Makarantar ba amfani. Me zaka ɗalibai da waɗanda ba sa sallah? Ka buga, ka buga, malamai sun fi ƙarfin ɗaliban, sun haɗa kai sai zagin ka ake ta ko ina, sallah ba a aikace. A to malaman ka sallame su duka, in ka samu wasu, in baka samu ba kana da uzuri wurin Allah. Yaushe za ka zauna kana ba da alkur'ani ga wanda baya sallah? Laushe za ka dinga karantar da fiqh ga wanda baya sallah? Wanda irin karatu ne wannan? Saboda haka nan wannan sallah amrun daruri. Wassalatu la yasqutu, sallah ba ta faɗuwa. Faraduha aini la yasqutu wajibinta bai faɗuwa saboda wani bi halin min al ahwali. Ma dama aqalul abdi thabitan, in dai hankalin mu na tare da shi. Muddin za a ce wani sannuwa ne sannuwa ne, ka danko wasu kuɗi sababbi ka nace to ga wannan a sai masa fura, kaga ya leƙa da ya buɗe ya ce Allah saka da alheri, to sallah ta waje ba kanka. Har muddin zaka ga wani abu ka ce Allah saka da alheri, ce Allah sarki ga wani ma ya ɗauki nauyin zuwa asibitin Abuja ɗin, ka ce kamar za ka ce Allah saka da alheri. A lafiyan kalau dole kai sallah, labudda an tusalliya. Amma ana a kai shi Abuja, ana a kai shi Abuja, bari na zo da jirgin sama ma a yi masa a tarkata komai da komai, maza maza a je yanzu a kai shi, mutumin nan ko juya bai yi ba. To wannan sallar ta faɗi a kai shi. Haka zai yi sallar. Shi isa malaman shari'a suka kawo yadda mutum zai yi sallah daban-daban. Ina nan ma a gaban mu. Fa yusalliha ala hasabi halihi, sai yi ta yadda hali ya nuna masa. Fatajibu ala almuqimi, sallah ta wajaba akan mazaunin gari da matafiyi da lafiyayye da marar lafiya da wanda yake cikin aminci da wanda yake cikin tashin hankali, wanda hatta akwai sallan mayaka. Ana cikin artabu, ana cikin ɗauki ba daɗi, a haka za a yi ta. An ana iya yin ta a raba, a raba. In ba ta yi wa kowa ya tashi, ya tashi. Ana sake da ku a gaba kuna sallah, kuna gudun fanfalaki kuna sallah, kuna bin su kuna sallah, ba magana kallon alƙibla. In wuri ya riga ya burkuce, ita wannan sallah ko sallah ko magana ba ta ba ta. Bai hanawa kana gaba, kila kana bin wani dan uwanka a gaba, ina cikin gudu ka tsin kai ga wani can ya kwanta masa a gaba, ka ce wane gabanka, wane gabanka, ka gaba dogon magana ya sa akwai hatsari a gabansa. Wannan wane gabanka bai bata sallah ba. Ba sai ko baka iya larabci ba ka ce amma maka ya fulan, da larabci da Hausa duk ɗaya ne da fulatanci. Yesu maɗa. Kaga lokacin nan shiga banka ya ka duba ko ka yi wannan magana sallah bata ɓace ba a lokacin. Shine wal amni wal khaif. Lakin al ma'zura, wanda aka yi wa uzuri, yusalli ala hasabi halihi. Mutum zai sallah yadda ya samu kansa. Hasabi halihi wa muntaha qudratihi. Kaman yadda Annabi sallallahu alaihi wa sallam yake ce yusalli al maridu qa'ima, mai sallah na yin a tsaye. Fa in lam yastati fa qa'idan. Nan ne malamai suka ƙara suka ce idan mutum ba zai iya sallah a tsaye ba, to yayi sallah a tsaye a jingine. Tsayawa ka tsaya cak kai sallah ba za ka iya ba, in ka miƙe za ka faɗi, to ka jingina tukuna kafin ka zauna. Idan mutum ba zai iya yi a jingine ba, to shine can sai ce fa qa'idan, yayi a zaune.
To a zaunin ba za ka bar daga zaune ba sai ka kasa yi a zaune a jingine. In dai za ka iya yi a zaune, to kai a zaune. In ta gagara a zaunen ma za ka je ka faɗi, to ba laifi, kana iya jingina. Idan kuma ba zan iya ba, na ƙarshe ce fa'alal jambi, hatta jambi ɗin sai aka kasa shi. Ana son ka yi sallah ta hannunka na dama. Idan ya faskara ba za ka iya ta dama, sai ka dawo ta hagu. Idan ba za ka iya sallah ta hagu ba, sai ka yi a rigingine. Go ƙayyaka na ƙasa ta inda in an ɗaga ka alƙibla za ka hango. Sahunka, ƙafafuwanka na wajen alƙibla. Idan kuma nan ya faskara, kawai sai ka yi ta daidai yadda zai yi. Kila la'alla sai dai zuci wuya bai motsawa, amma an ce sannu kana ana assalamu alaikum kana wane sannu ba komai na samu sauƙi. Sai ce to ka yi sallah? Ce eh, ruwan ne in an taɓa ni ina mai abin nan, to ita mama. Za ka yi sallah a haka har kafin ran ta sutale. Wasalatu tajibu ala al-hurri wal abdi dhakari wal untha. Sallah na wajaba akan ɗa da kuma ainihin ɗa da bawa namiji da mace. Sallah ta wajaba akan attajiri kamar yadda ta wajaba akan fakiri. Ba maganan ka ce kai attajiri ne, ka yi sadaka, ka yi wane ne a bakka. To in har ka samu malamin da ice a bakka ka yi sadaka ka yi kaza, ka kore shi daga inda kake, wane fita. Maƙiyin Allah ne kai ashe. Ka fitar da shi daga wannan, ba mutumin kirki ba, mutumin banza ne wannan mai ce maka kai sallah. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, ana astati'u hadha. Wannan zan iya yin sa. Na'am. Ai ba sa taimama ba? Ai na faffaɗi a nan, ana yi masa alwala, ana yi masa taimama, duk za a yi masa. Kamar misalin kaga akwai wanda zaka jikinsa ai yayi laka, ga hannunsa yana kallo ba zai iya daga shi. Kaga sai ya masa, kuma yana magana. Sai masa taimama. Haka fakiri. Wa qad azzama Allahu amra salati, ai Allah ya girmama lamarin sallah fil Qur'an. Wa azzama sharafaha, ya girmama darajar sallah, wa sharafa ahliha, da darajar masallata. Wa khassaha, ya ware sallah bizikiri baina ta'ati, a tsakanin sauran ayyukoki na ibada. Wa wasa biha. Wasiyya, annabi ya yi umarnin a yi sallah, umarni, wasiyya irin maganan da za ka yi lokacin mutuwa ita ake ce mata wasiyya. Umarnin da aka yi shi bayan lokacin mutuwa. Kaga bayan Allah wanda duk zai mutu so zai yi wasiya da abin da yake muhimmi. Haka malamai za ku dinga yi in za ku mutu, ku dinga wasiya wa ɗalibanku da 'ya'yanku cewar ainihin tofa sallah, tofa sallah, banda wasa da sallah. فمن ذلك أن الله تعالى ذكر عمل البر، يا أنبتو أيكا التي أوجب لأهلها الخلود، wanda ainihin ya wajabta wa masu yin wannan aikin dawwama a Firdaus. Allah ya lissafto ayyuka waɗanda mai wanda i dawwama ina yin su zai shiga Firdaus. Zai dawwama kuma waftahta tilkal a'malu bis salati inda ke cewa qad aflaha al-mu'minun allazina hum fi salatihim khashi'un. Aikin su na farko sallah da khushu'i. Yau ba khushu'in ake magana ba, sallah kawai ne muka zo nema a wurin. Ya ƙare da wallazina hum ala salawatihim yuhafizun, su dai masu tsare sallolinsu. Ulaika humul warisun allazina yarisuna al-firdaus hum fiha khalidun. Wa qad aba Allahu an-nasa kullahum, Allah ya zargi mutane gaba ɗayansu, wa wasafuhum bil hala'i, ya siffata su da kwaɗayi, kuɗi, kwaɗayi abun duniya, wal jaza'i garaki, wal man'i lil khairi, da hana ayyukan alkhairi, sai dai a yi musu, sai a gina musu masallaci, a raba musu kuɗin. Inda za a dakata mutanen nan ko fuloti ake yankawa, da za a ce to yanzu ga fulototi an yanka, wannan waɗannan kyawawan nan guda huɗu na masallaci, za su ce a ba musu kawai. Masallaci ai za a sallah ko ina, an mutane ba su samu fuloti ba a fara a yi masallaci.
Sai mutane sun samu floti. Wanda ko ɗan aji ɗaya ka tambaya, in dai ya shekara a islamiyya, ka ce masa wai da annabi ya je Madina gidansa ya fara yi ko kuma masallaci ya fara yi? Da gudu zai ce maka masallaci aka fara yi, shi ma annabi ya yi aiki da kansa. Yaro ƙarami zai gaya maka, zai ga manya. Ce innal insana khuliqa halu'a. Mutum an halicce shi da kwaɗayin abun duniya. Idza massahu sharru jazu'a. Da zaran wata ƴar jarraba ta same shi kaji koke koke. Wa idza massahu alkhairu manu'a. Idan ya samu kuma baya badawa. Musamman wurin taimakon addinin Allah ake magana. Bai badawa a taimaki addinin Allah illa al-musallin alladhina hum ala salatihim da'im. A dunkule a gurguje, maganan sallah ba za a iya yiwa a yi bayanin ta ba, sai dai a ɗan bincina. Kai ka je ka bi abunka ka gano da kyau. Sallah shi'arun nabiyyi da shine uniform ɗin annabawa. Duk annabi to yana sallah, kuma yana kula da sallah, kuma yana umarni a kiyaye sallah. Wa sifatul muttaqin, sallah siffa ce na masu takawa. Allah ta'ala ya ce an Ibrahim Abul anbiya'i wa Lut, annabi Lut, wa Yaqub wa Ishaqa, ce wa auhayna ilaihim fi'ilal khairati. Allah ce mun turo wa wa'annan annabawa umurni su dinga aikata ayyukan alkhairi. Alkhairai bahrun la sahila lahu. Wa iqamas salati, da tsayar da sallah. Ka kenan duk shugabanni masu anguwanni, kowa ɗanku ne, kowanne mai gida zai taso ‘ya'yansa a gaba, amma kai mai anguwa duka anguwan ne. Duk inda ka san ana da kana da iko a wurin, to za ka sa a yi, wanda za ka yi da kanka ka sa a yi, ba ka lura da za a biya ka albashi, ba za a biya ka albashi a kan sallah ba a wannan zamanin, amma kana son ka yi amfani da muƙamin da Allah ya baka. Dagaci, hakimi, kada zama kana hakimi baka zuwa wurin sallah. In ana zaune ana sallah, ka zauna inda ake karatu. Idan an yi karatu an gama, kila ka ce da Allah ina son zan ƙara bayani. Kai ne ya kamata kai karatu. To amma misalin ka kaddara Allah bai kaddara ba, mulkin Allah ya baka, to kana da ƙarin bayani yanzu kaza kaza. Amma kun ji abin da aka faɗi, to dole anguwa. Muna son mu samu arziki a anguwan nan, muna son mu samu albarka a anguwan nan, muna son mu samu tarbiyya a anguwan nan, to kowa da kowa ya kama. Bayan an riga an ji babu wani mutum da aka soke a ciki. Fa zakara alkhairat, daga nan wa iqamis salati, da tsayar da sallah. Tsayar da sallah kullum kullum a kowane lokaci. Yau an waye garin sallah ba akwai wanda wai in damina ta faɗi ma an daina haɗa sallah ake yi. Damina ta faɗi shi kina ya kama haɗa sallah. Kullum magariba da isha haɗa za a yi. Azahar da lasar ma sai a haɗa. Me yake da suna? Kai na ma manta hujjojin la yukallifu al-islamu yusr. Har akwai wanda yake cewa wai an yi sallah an gama, wai wata rana annabi ya gauri ya zo sallah ana ruwa ya haɗa fuska. Ya gintse fuska don me zai taho ruwa da dukan shi? Ce ikon Allah. Saboda kana yana gama sallar juma'a sai jiya ya ce to a haɗa sallah. Saboda ana ruwa don a sauƙaƙa wa mutane. Fa zakara alkhairatu kulluha, ya kawo alheri gaba ɗayansa. Wa afrada salata bizikri, ya ware sallah da ambato. Allah kenan umarni wasu wa aka yi? Annabi na farko, na biyu, uku, na huɗu. Kaga sai da aka dunkule 17 ko 18 aka ce fa bi hudahu muqtadi ya rasulullahi. To kai ko min babi aula. Wa akhbara Isma'il, haka annabi Isma'il ya ba da labari. Ko an bashi labari, an bashi umurni da cewar wa kana ya'muru ahluhu bis salah.
Waz-zakah fa kana 'inda rabbih maradiya. Salaji, ina yayanka? Ina ga wata rana sai an fara haka. Mun san akwai masu yaya. Wane ina yayanka? Wane ina iyalanka? Irin magariba da isha ana zaune ce, to ina yayanka, ina kaza ɗinka? Me yasa yau ban gasuwa ne ba? A'a, son tafi Katsina jarrabawa. Ce to shikenan, Allah ya dawo da su lafiya. Ai musu du'a in an tashi, Allah ya dawo da su, Allah ya ba da sa'a. Amma yau ba mu ga wane ba, yau ba mu ga wane ba, wa za mu tambaya? Baban shi. Yau zan ji ina wane, kai in mun san ka tafi Abuja ko ka tafi wuri kaza, to amma sai mu ce a me amfanin wannan wayan? Ba sai bugawa ba, salamu alaikum, ya ga gaja lafiya, a ya lafiya ce, a lafiya lau, ban mu ga abu a masallaci ba. Wannan shine masoyinka. Wannan shine abokinka don Allah. Al-akhillau ba'dhum li ba'dhin adu illa al-muttaqin. Wannan ne kake son ka gan shi ko a lahira. Amma ba wanda zai sai kaya ya kai gidanka ba. In yi cefe ne yayi guda biyu, gana shi gana matarka, ci gaba da zama abunka kawai. Banda kuɗi wanda ce ba komai. Wannan wanda ke kula maka da 'ya'ya, ke kula maka da mata, shine abokinka. Ban ga suwa ne a masallaci ba, ban ga suwanci a masallaci ba, amma ka lalube su ka ji komai. To amma ba wannan irin yan uwantakan.
Yana taimakawa sosai.
Irin hakan ba? Ana.
Ko karatu ake a ci a kwana ɗau ga wani zai ji magana ina da babu kwana ɗaya gida ɗaya.
Ba ran nan muka zauna muna magana da mai magani ba. Aka ce yarsa babu lahiya, ce ku rabu da shi, lahiyar ba shi hana shi rasul, shi duk kawai shi ta shi tafi da shi. Nan muka yi magana, washe gari sai na gan shi. Ina shirin zan masa terere kwana 7 ban ganka ba, ina ka tafi? Sai shedan ya mantar da ni. Kaban wani du'a yake min, yin du'a yake, Allah ka manta, rabbi sallim, rabbi sallim. Allah ka kuɓutar da ni bai tona ni ba. Ci ba wani magana shine yake ba da magani? Ga mamanta na nan iyakaci bai ba da kuɗi. Amma in je sai kice shi ma yaro da ba da kuɗin ya tafi, shi ma ya tafi nasa harkoki. An magana ce ai wancan ce ba ta da lafiya, muna nan ciki kaza ko kaka ba za mu kwana 7 ba mu gaishe ba. Ai mun riga mun saba da shi. In aka zauna baka ji muryarsa ba to baya nan. Dole a dinga tambayawa me isa ba mu gane ba, ba ana cewa ai san shi yasa muke haka ko? Eh, inda ba ma ƙaunar shi na ranmu da shi. Ko izo ko ka izo duk ɗaya. To amma in ba mu gan shi ba sai mun yi magana ina wane. Kana ya'muru ahlahu bis salati. Ka ko ya kamata ka tattaro ƴaƴanka. Kai mu fa ga masallaci da ce ina son ku dinga zuwa wannan masallaci. Ina son ku dinga zuwa nan saboda akwai ya kamata mu samu tarbiyya bai ɗaya. Ko ina gaskiya ake, in ka bi Malikiya gaskiya ne, in ka bi Shafi'iya gaskiya ne, makaranta ce kuma sunna suke koyarwa. In ka bi Hanabila gaskiya ne, in ka bi a ainihin Hanafiyawa gaskiya ne, amma mu mun bawa kanmu tarbiyya akan Malikiya, ku zo mu haɗu akan Malikiya. Duk abin da Maliku ya faɗi shi muke hawalawa daidai gwargwado. Mu zo mu taru a wuri guda ɗaya. Ko ina ta faɗi sha ne, amma yanzu muna son mu bawa kanmu tarbiyya wuri guda ɗaya ta inda za mu samu sauƙin. Kana iya ce mutum ya yi kaza, ce a'a mu a wurin mu halal ne. Ya'muru ahlahu bis salati waz zakati wa kana 'inda rabbih maradiya. Wa za a barwa in ba a gawa ne ba? Sai mu barwa mai anguwa, mu ce mai anguwa ba mu gawa ne ba, kai za ka je gidan shi, kai ka san inda yake, da zai tafi kai igayawa. Kai sai maka na yi tafiya, an ka ce ya tafi yi kenan. Amma duk wanda muka duba sai ina wane, ina yaron nan. Kaga yanzu misalin Malam Umar baran nan kake cewa, Malam Umar baran nan kake cewa ina yaron nan ne mai mana kaza. Na ce maka me bai da lafiya, ina kwance. Ina yaron nan ne mai ƙoƙari kaza, ban gane ba, na duba haka ce mai zama nan haka ɗin nan, sai na tuno shi. Sai ina kwance a gida bai da lafiya. To ai kaga a lokacin nan ina ga baban shi na jinka. Lokacin Allah ya san abun da ya shiga daga zuciyar baban shi da zuciyar da kai da abun nan din, dole na ganin darajar ka. Sai a ashe wani hana da wani aboki an san shi, dattijo kamar wannan yana neman ɗanka bai gan shi ba, ina wani. Wa akhbara an Isa, an ba da labarin Annabi Isa alaihi salatu wa shi ma an rabbi ya ce wa awsani bis sala waz zakati ma dumtu hayya. Kaga ina nuna Annabi Isa bai aure ba.
Bai da iyalai. Wa fi du'a'i Ibrahim al-Khalil, ga wani du'a'in Ibrahim kuma banda wancan. Li dhurriyyatihi, gaba ɗaya zuri'arsa du'a'i, maimakon ce ya Allah ka ba mu arziki, Allah ka yawaita mu, Allah ka ba mu mulki, Allah ka ba mu kaza. Dubi abu da ce rabbi ja'alni muqimas salah. Allah ka sa ni mai sallah, ina jure sallah, ina jin daɗin sallah, ina murna in shiga ɗakin Allah, ina baƙin cikin fita daga ɗakin Allah. Sai dole ke fidda ni. Ka sanya tun da kai ne ke sawa a zukatan mutane su ji suna ƙaunar masallaci. Wani in yi awa ɗaya masallaci ya dinga tsaki kenan. Kai ko kana ga abin ya yi, to ai a ƙarasa mana, ya za a yanke mana wannan huɗu ba, a ƙarasa mana ita ce a'a an yanke. Saboda ce ba wani saboda kawai an ji an yanke mana huɗu. Wani kuma yana ganin ta isa. Shi ba huɗu ba ce a gaban shi ba kwata-kwata, bai san inda ita so aka taso ba, bai san inda za a je ba. Kawai yana jin har hausan gwalan-gwalan ake. Shi yana da abin da ya fi muhimmanci, abu ba labarin siyasa ba, ba komai ba. Wanda ana son mu zauna ba mu labarin gwamnatin mu da muke ciki. Rana kaza za a fara yaƙi, rana kaza za a yi kaza, ƙasa kaza sun yi juyin mulki, wane ne kaza an yi juyin mulki, amma dai yanzu ana can ana zaune ana tattaunawa, wannan labarin ake so. Ba za ka ji wannan ba. Sai dai ya za a yi ka koma ga Ubangijinka, ya za a yi mu samu tarbiyyar zuriyarmu, ya za wannan shi za a tambaye mu a lahira, ba a tambaye mu wancan har gidan ba mu da haƙƙi a ciki. Rabbi ji'alni muqimas salah wa min dhurriyyati. Wa amara Allah biha, Allah ya umurci da sallan nan wa Annabi Musa bi qawlihi innani ana Allah. Haka Allah yi magana da Annabi Musa baki da baki. Ya Musa, ni ne fa Allah. Subhanallah. La ilaha illa ana fa'budni. Raqamul awwal ibada za ce wa aqimis salata li dhikri. Yau ina sallah. Mutum bai iya zama a ɗakin Allah, bai iya share awa 3. Ga Imamu Malik sai da shekara 40 ko yana sallan asubahi da alwala isha kan 40. Abu Hanifa ma ya samu haka. Sallarsa ta magariba in ya koma ya zauna da ita zai yi sallar asubahi. Saboda mahimmancin ibadar Allah. Yau kuma mutum na zama awa ɗaya ya fita, awa ɗaya ba rashin lafiya ba, ba komai ba. To ciye-ciye, kamuya muya, haram da halal, jagwalgwalo, meye duk ya haɗa ya ci. Wa wa'ada ibadahu alladhina yuqimuna salata. Allah ya yi alƙawali wa bayansa masu tsayar da sallah bil ajril azim. Qala subhanahu wallazina yumassikuna bil kitabi. Wa'inda suka riƙe littafi, suke riƙe da mutane littafi, wa aqamus salah. Inna la nudhi'u ajra al muslihin. Ba mu ɓata ladan masu kyautata aiki. Jama'a banda annabawa na annabi nawa? Kai da yawa. Banda huɗu, wasu sun maimaitu. Wa bis salati awsan nabiyyu. Duk ma mu ƙyale komai da yin sallah annabi yayi wasiya. Sallah biyar ɗin nan kullum. Sannan kuma ka daina kallon kanka kashi ka kai sallah, ina yan uwanka? Labudda daga yan uwanka. Kai kadai ka dinga sallah, kai kadai dinga me aka yi? Yanzu kai kana son kullum kana sallah, kullum kana sallah, ka je ka shiga aljanna, duk sauran wannan al'umma su tafi wuta? Ai ba kai adalci ba. Ba kai adalci ba. Yadda kake sallar nan kaga kuna zuwa kuna sallah, to ya kamata dangin ku haka na in abun ku tafi aljanna gaba ɗaya. Amma ba kana so ka tafi aljanna kai kaɗai ba. Annabi ya yi umarni da yin sallah ummatahu qabla khurujihi min ad-dunya, kafin ya fita daga duniya. Wa huwa fi siyaqil maut, yana kan gargaran mutuwa. Qala alaihi salatu wassalam, Allah Allah fi salah. Ku ji tsoron Allah maza da mata. Ku ji tsoron Allah, ku kiyayi Allah wajen sallah. Ku ci gaba da yin sallah ba ƙaƙƙautawa. Kuma in za ku yi ta, ku yi ta sallah sosai, ba sharp sharp a watse ba. A'a, a tsaya a yi sallah ta gaske.
Wa ma malakat aymanukum, ina umartan ku ku tausayawa bayin da ke hannunku, ku kyautata masu. Wa dhalika fi akhir wasiyya, wannan a ƙarshen wasiyya awsa biha inda mautihi. Da ya zo mutuwa fa yake cewa mutane haka, Allah Allah fi salah. Yana suma, yana abun nan yake cewa sallah, jama'a na sallah, jama'a na sallah. Baya san al'umma su samu matsalar da ba za su shiga aljanna ba. Wadhalika fi akhir wasiyya, magana sa ta ƙarshe ausa biha inda mauti. Kama fil hadisi wa innaha akhir wasiyya. Sallah ita ce ƙarshen umurnin kulla nabiyyin li ummatihi. Ba annabi Muhammadu ba kaɗai ba. Duk manzo da ka sani an aiko shi ne ƙarshen wasiyarsa sallah. Ausa biha inda mautihi kama fil hadith. Wa innaha akhiru wasiyya kulla nabiyyin li ummatihi wa akhiru ahadin ilaihim, ƙarshen umurni gare su kenan inda khurujihi min ad-dunya. Hadha kullu nabiy. Wa ja'a fi hadithin akhar, ya zo a wani hadisi anin nabi sallallahu alaihi wasallam annahu kana yajudu bi nafsihi, ransa na fita, wa yaqulu as-salah as-salah, bima'ana ilzamu as-salah, ku dinga sallah, ku dinga sallah. Abu ya zake ya isar da sako. Fassalatu awwalu farida furidat ala nabi, sallah ita ce farkon doka da aka ɗora wa annabi. Wa akhiru ma wassa bihi, shi kuma ƙarshen abun da ya wasiya da shi ummatahu. Wa akhiru ma yadhhabu min al-islami, ƙarshen abun da zai tafi kenan a musulunci. Daga inda aka daina sallah shikenan alkiyama ta zo, tashin ta ya zo, ruɗewar duniya kuma ya zo. Kama qala alaihi salatu wassalam, awwalu ma tufkiduna min dinikum ayyuhal muslimun, farkon abun da za ku rasa a addinin ku al'amana. Hoyo, ina take yau? Ba amana tsakanin miji da mata, ba amana tsakanin ‘ya'ya da iyayensu, ba amana tsakanin ‘yan uwa da ‘yan uwa, ba amana tsakanin shugabanni da waɗanda ake shugabanta, ba amana tsakani, ba amana tsakani, ba amana a kasuwa, kowa so ike cuci kowa. To wannan ita ce farkon abun da za a ɗauke. Ina ga lokacin ɗauke amana ya yi kusa ko? Kuma an ɗauke? Kusan an ɗauke. In dai amana ce kan yanzu amana, to Allah ya sauƙaƙe. Kana da kuɗi baka san wanda za ka bawa ya juya sai ya dawo maka da su ba. Rance za ka ba mutum kana jin tsoron bashi rance, idan ka bashi rance ya mai da shi nashi. Ba da
Irin wannan mutane a iya zama da su?
To ya za ka yi ba wasu sai su? Ina tambaya wai a iya zama da su, to da wa za ka zauna ba wasu sai su. Ai kawai sai ka koma maganan Bahaushe, duka in yi yawa naka ake karewa. Ta ko ina dukan ka suke, ta ko ina dukan ka suke, ba inda za ka ɗaga dandanan sai dai ka kare kai. Tunda nan ne za a fi saurin kai ka lahira. Ana iya gwaggwabza ka har a karya ka, har a sassara ka, ka murmure ka tafi, amma in ba a yi sa'a ba aka yi maka wani duka ka, tafiya za ka yi. To saboda haka ina za ka je, ko ina so ne, sai dai ma a sharu. Farkon amana. Sai dai kawai lokaci na zuwa, lokaci ya zo Allah zai kwashe jama'ansa. Kafin a tada kiyama za a turo da umarni daga can a zaɓe duk wani mumini duk inda yake zai mutu. Don duniya ba za ta tashi ba, ba za ta ƙare ba sai akan mutanen da ba sa Allah Allah. Jama'a a ji tsoron Allah, jama'a a ji tsoron Allah. Tunda yanzu an fara kana ce Allah sai kyalkyale da dariya. Ai an fara. Kaga nan gaba in kana da gaske ba ka ce Allah, sai ka shiru kawai. Da ka shiga mutane ka nuna musu kai mai addini ne, kwanda ka nuna musu kai kabila kaza ne. Sau dan ka ce kai kabila kaza za a fara ce eh kabila kaza ba a taɓa ta.
Wallahi duk wanda ya taba ta, in dai ina da martaba a wurin su, kun san da ko zaman lafiya ya ƙare. To sai an kai mutane da ka ce kai mai addini ne, kai kaza ne, wanda ka ce kai ɗan kabila kaza ne. To kaga an daina Allah. A kansu za a ta da kiyama. Saboda kana farkon abun da za a rasa amana, wa akhiru ma tufkiduna min hussala. Ƙarshen abun da za ku rasa a ƙarshe sallah. Sai dai ta shafshaf. Sai dai sallar guje-guje, ragwagwab, kwakwakwa, kwakwakwa, shikenan kawai an gama. Assalamu alaikum. Haya, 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 haya. Ai ta gaisuwa. Gaisuwan da za a yi a ƙofar masallaci ya fi sallar tsawo. Ya fi sallar tsawo. Falaisa ba'da zahabi salati islamun. Ai babu sauran musulunci in sallah ta tafi, babu sauran addini. Fa idza sarat salatu akhira ma yadhhabu. Idan sallah ta zama ƙarshen abun da zai tafi kamar yadda annabin nan ya faɗi min al-islami, fa kullu shay'in yadhhabu akhiruhu. Duk abun da aka ce ƙarshe ya tafi, fa qad dhahaba jami'uhu. Abun ya ƙare duka kenan. Wa qadarul Islami, martaban musuluncin mutum fi qalbil abdi ka qadari salah. Ma'ana darajarka, darajar musuluncinka, darajar sallah. Sallah za a kalla. Ina jin menene wanda ake haka yayi kama da banki kenan ko? Ina jin iya jarin ka iya matsayin ka bankin ko? Haka ne? Tunda ban sani ba ni kin. Iya yawan jarin ka a banki to iya martabar ka a banki. Go? To haka iya kiman ka addinin musulunci iya sallolinka. Idan ba ka sallah ba a ɗaukan ka da daraja, ko ka ba da dukiya, ko ka ba da wurare, ko ka ba da menene, ba ka da kima addini. In ma baka bayar ba Allah zai bayar. Amma ana maka fata ka zo a dinga sallah da kai. Kar ka yadda ka ce kai ka gina ba sai ka zo ka yi sallah ba, ko sun gaya maka ƙarya suka yi maka. Na taɓa cewa wani mutum ya zo zai wani aiki a nan masallacin, sai na ce mutumin ka Allah ya saka masa da alheri, amma mu yanzu ba tayil muke nema ba, muna neman a rufa mana sama ne, muna so a yi mana marfi ne, ba mu da buƙatar tayil, duk ƴan ƙauye ne mu za mu yi zaman mu a kai muddin ruwa bai jika mu. Sai ya ce ai ba sai na yi masa du'a'i ba. Shi wannan bawan Allah ko ka yi masa du'a'i ko ka yi masa du'a'i, ai duniya sun masa. Duk mutumin da ya ce wa ala ibadillahi salihin, shi yana ciki don salihi ne. Shi iko Allah aljununu fununu. Shi da a gaban shi ne zan ce wannan ya kashe ka, ya halaka ka, wannan ba malami kake zaune da shi ba, shaidani kake zaune da shi. Mutumin zai ce baka da bukatan du'a, ya kai komai ya riga ya nuna. Tunda ai duk wanda ya ce wa ala ibadi salihin, bawan Allah duk inda yake ya shigo ciki, to ai kai salihi ne. Don haka nan a sama da ƙasa akai du'a'i da kai a ciki. Mai gidan shi ba sai na yi masa du'a'i ba. Ce shi kenan. Malam an shiga iya wuya fa. Mutane tsammani suke maganan da ka faɗi shi kenan. Amma fi jin tsoron gwamnati, in ka caɓa mata magana ta yi shiru da kai. Ta yi shiru da kai, wata rana sai ku haɗu wata kwana. Ba abin da ya kawo ka ba kenan cewa wane ba kai da ya kace mana kaza kace mana kaza ba. Kai kana tsana sun manta. Shekara 20 za ka zauna da su 50 sai su ɗauko waccan magana su kawo maka su ce ba ka ce kaza ba ka ce kaza. Mutum fa kenan. Me zaton ka Allah? Mai mantuwa. Mutum mai mantuwa shi ma ya riƙe gam, ka yi mamaki wai kai me isa kake da riƙon magana haka ne? Kila lokacin ma ba faɗa za ku yi ba. Ya kace dai ya maimaita maka ce ka ce mana kaza ka ce mana kaza lokaci kaza. To gashi nan kai ma ka faɗa. To saboda kana haka sallah. Darajanka a musulunci irin sallar da kake yi. Wanda duk bai halartar sallah ya fasa ne bai da kima wurin al'ummar manzon Allah. In ma wasu suke bin ka suna darajanta ka, malam su kaɗai ne suke darajanta ka, duk mutumin kirki na ɗaukan ka mutumin banza har baka sallah. Duk wani bawan Allah na ɗaukan ka mutumin banza. Wa qad akhbara an-nabiy sallallahu alaihi wasallam anna as-salata hiya amudul islam. Sallah ita ce fila, fila jam'i filolin musulunci.
Dan dai za mu ce abun da ya riƙe saman nan filolin nan, Allah ya riƙe ta awwalan filolin nan. La yaqumu illa ala salah. Musulunci bai iya tsayawa ya hau kai ya tsaya ɗerere sai akan sallah. Kama annal baita, kaman yadda ka san gida, la yaqumu bai tsayawa, ɗakin bai tsayawa illa ala umudi yarfa'uwa, sai akan filolin da suke ɗauke da ginin. Yasa in kaga sharuɗan da ake gindawa akan fila. Ba na mantawa ba sabon ba lokacin da ake masallacin nan, ina jin an yi wata ba mu san me za a yi ba, sai dai wanda ya san gini. Kawai wai za a yi masallaci aka fara tonon rijiyoyi. Kaga nan wurin rijiya ce aka yi tana haɗe ni. Nan ma tana iya haɗe ni. Can ma haka aka dinga rijiyoyi. An ce za a yi masallaci maimakon a tona fandisho a dinga rijiyoyi. Wannan ko menene ina ga har jama'a ma wani zai dinga kallo shin ko wani abu ake so abun ne a ciki. Masallacin nan kila dai wasu abubuwa yi za ga an liƙe wa aiki duk da za a aiki sai an zo wurin ko wani abu za a binne a ciki. Kan ginin nan ko ina an yi ramuka, rijiyoyi sun kewaye masallaci. Kusa da kusa kan barandan can su ma wasu rijiyoyi sun bi sun kewaye. Wai mutanen nan me za su binne a nan wurin? Malam fandisho ne fila ce. A ɗaura wani ƙarfe a yi ƙasa, a yi wani takalmi a ciki. Inda ya yi abu na ita filan siririya ka ganta nan, amma a can ƙasa ta yi faɗin kaza, sai da aka sa dutse a can ƙasa, sannan aka kwaɓa siminti aka sa, sannan aka ɗaura wannan filan ɗin, sannan aka cire waɗannan guda masu kauri kaza suka ɗaga suka yi sama. Malam an fi wata 3 ba san inda za a ba. Sannan aka yi abun nan. Duk wanda ila ya ce kai an yi wani abu a wurin nan. To saboda kana fila ka dubi abin da ke ce hi isa aka ce maka sallah, to ka daina ɗaukar ta ba plaster ba ne ba. Ba ginin ba ne ba, wannan ginin duk shiririta ne. Sukan ce maka injiniyar ce wannan ginin na gefe yaƙin banza ne. In dai fila ta zauna gini ya zauna. Hasali ma an kai martabar da yanzu mafi yawanci kawai wani kwalaye ma ake sawa. In da aka samu filoli suka zauna sai ya kwalaye kawai. Gefe nan gefe nan riƙe ana sa buƙata babbuge wa'annan kawai ya sake wani sabo. Ka da can an yi shi kaza yanzu duk ya zama wani sabuwar batsau. Ballantana a sa irin gilas ɗin nan ta ko ina kawai ka gan shi sai ki ce na ciki na kallon na waje. Ina ga sai manyan kasuwanni ake haka ko. To wannan fila ita ce. In aka ce ba fila to ba gini. Idan aka ce ba sallah ba addini jama'a. Allah ka ganar da mu. Kuma in ka ganar da mu ka ba mu iko mu yi aiki da wannan magana ɗin, mu ɗauki sallah fa ita ce sallah, ka daina ganin ba durƙusawa da tashi ne kawai ba. Akwai abubuwa kuma a koma gida a nemi asararun sallan nan ba zai iya faɗuwa a huɗu ba. Sai dai ɗan abin da aka samu a batakar da jama'a halin da aka kasance ciki an mayar da ita koma baya. Idan misalin aka ce ainihin fa idza saqata al-umur, idan fila ta rushe an gama saqata al-bayt, to haka an sallah ta ɓaci. Idan sallah ta faɗi aka raina ta to gaba ɗaya an daina kaza, an rushe addini. Don haka nan kada a samu wata makaranta ba sa sallah. Iyakacin darajar makarantar ku iyakacin irin sallah da ake a makarantar. Iyakacin tozartuwan ɗalibanku da makarantanku iya kasancewa yadda kuka yi banza da harkan sallah. Kazalika idza saqatat as-salatu saqata al-islam. Wa akhbara alayhi salatu wassalamu anna salata hiya al-fariqatu bayna al-muslim wal kafir. Ita Taraba tsakanin musulmi da kafiri. In dai aka ce mutum bai sallah to me an haɗe. Ta bakin wayancan bayin Allah ƴan uwan namu suke ce san ma komai ya haɗu ya zama ɗaya kawai in dai ba sallah. Wa qala al-ahadu alladhi bainana wa bainahum, alqawri tsakanin mu da su ainihin shine sallah. Fa man tarakaha faqad kafara. In dai muka yi da su za su yi sallah za su yi, suka ce to ba za su yi ba. To magana amana ta warware. Wa qala bainal abdi wa bainal kufri tarku salah. Tsakanin bawa da kafirci barin sallah. Ya shi yau wa qad tasahala kathirun minan nasi, majoratin mutane an mayar da sallah koma baya minan nasi yau fi sha'ani salah.
Fa ba'dhum yata'akhkharu fi huduriha. Wasu zaka suna jinkirin zuwanta. Yanzu haka ba a daina zuwa masallaci sallan ba. Masu zuwa da to masha Allah yau an samu sahu nawa an kai wacce fila. Go ina ga an samu sahu zai kai bakwai. Yayin da za fito wanda za a ce sun shiga list. Wanda suka shiga list ɗin juma'a sahu bakwai. Sauran suna da juma'a amma ba sa cikin list. Wanda za a kai wa Allah in aka ce sallar ta karɓo rahoton da mala'iku za su kai rahoto da sahu bakwai. Sahu bakwai za su kai rahoton su. Sauran o ba su shiga rahoto ba. To ka ko rubutu aka rubuta aka zo ma'aikatan ku aka ɗauki sunaye ba sunanka, ai ka san akwai yar matsala matsala. Duk da ba a iya koranka, amma dai akwai abin da zai biyo baya. Fa ba'dhum yata'akhkharu fi hudurihi ila al-masjid hatta yafutahu ba'd as-salah. Akwai jama'an da zaka salloli ba duk sallar duniyan ka kalle zaka yana mai da sallah, kuma ba ma'aikaci ne ba. Aw mu'zamuha kai aw kulluha. Akwai wanda zai zo daga baya ma sai dai hada, sai dai nemi wani wai su yi sallah. Wa ba'dhum yata'akhkharu an salatil jama'a. Akwai masu jinkirin sallar jam'i fa yusalliha wahdahu, kuma ƙarshen ta ɗalibin ilimi ne. Wa tarku salatil jama'ati, barin sallar jam'i ma'asiyatun azimatun wa khasaratun kabira. Akwai ayoyi, akwai hadisai da yawa. Allah ta'ala ka taimake mu da tsayar da wannan sallar, kuma in mun yi ya Allah ka karɓi sallolin mu. الحمد لله، الحمد لله على إحسانه والشكر له سبحانه على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، عباد الله، فقد وصف النبي صلى الله عليه وسلم المتخلفين عن صلاة الجماعة بالنفاق، فقال: أثقل الصلاة على المنافقين صلاة العشاء وصلاة الفجر. وهم صلى الله عليه وسلم بتحريم.